أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin cizon maciji. Amma dai kafin mu ci gaba, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki ya ga maciji ya cije shi a mafarkin, to hakan yana nuni da ainihin cutarwan wani daga cikin makusantansa, wani wanda yake tare da su, yake kewaye da su, to zai cutar da shi ko kuwa ya cutar da shi. Sai mafarki ya ga maciji ya sare sa a mafarki. Idan kuma mace budurwa ce, sai ta yi mafarki ta ga wani babban maciji a gabanta, gashi nan ya fasa kai kamar zai sare ta, to hakan yana nuni da ainihin ita mai wannan mafarki za ta shiga cikin wata damuwa, wanda wannan damuwa zai cutar da ita matuƙar cutarwa. Allah ya kiyaye mu. Amma idan kuma sai ta yi mafarki wannan budurwa sai ta ga tana kashe maciji, to hakan yana nuni da ainihin fita cikin damuwa. Za ta fita cikin damuwa, za ta samu sauƙin al'amuranta insha Allahu. Wannan kenan. Kuma Allah zai ainihin kuɓutar da ita daga cutarwar maƙiyanta a gare ta in Allah ya yarda. Hakanan dai mafarkin maciji shi ma ga matar aure matsaloli ne da shiga cikin damuwa. Matsaloli a wajen matar aure, musamman na iyali ko tsakaninta da mijinta ko wasu mazaunan gida. Sannan kamar kuma yadda yake kashe shi macijin fita ne daga cikin matsaloli da damuwa gare ta ita ma matar auren. Allah shi ne mafi ɗaukaka. Nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin cizon maciji. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان.